Tun da shi in Allah so Malam Ja'far ya rasu, ya ce in wuri ya yi wuri za a fito da kaset ɗin. Ya ce amma ba ma fatan a tursasa mu zuwa ga wannan. To amma mu muna ganin tafiya za ta yi tafiya wadda wata ran za mu fito da kaset ɗin mu danna muku, za ku ji shi inda yake cewa ba tare da wannan aƙidar. Daga baya fa sai ta bayyana. Ina ne wannan magana ta ƙara tabbata? An danƙi Muhammad Yusuf dab da magariba za a tafi kashe shi. Mataimakin gwamnan jihar Borno sai ainihin bugo min waya. Da ya bugo min waya yana sa ran ko zan yi wata magana da Muhammad Yusuf ne. A lokacin duk na rufe wayoyina. Sai can wajen ƙarfe 8 sai sake samu na a waya. Sai ce ai ɗazu ya so ya haɗa da Muhammad Yusuf akan ko zan yi magana da shi. Na ce na rufe wayoyina lokacin. Na faɗa muku wannan magana a baya. To menene ya faru? A wannan lokaci sai mataimakin gwamnan jihar Borno Adamu Shatima Dibal sai ya ce mishi, amma kai Muhammad Yusuf ba kai ne muka zauna da kai muka kace ba ruwanka da wannan aƙida ba, me ya faru kuma yanzu? Sai ya ce abubuwa ne suka canza. Kun ga taƙiyya ɗin kenan. Kar ku manta dama cikin kaset ɗina da na yi shi na ce mishi karan bana maganin zoman bana. Na ce muku na ɗaya ku fahimci cewa Muhammad Yusuf ɗan shi'a ne. Muhammad Yusuf dama ɗan shi'a ne, yana bin da'awar Zakzaky, ya dawo ya tuba ya ce ya dawo sunna. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ya fara gaya wa wannan magana baki da baki. Amma sai na ce mishi to sunna fa ba da zafin kai ake yin ta ba, da karatu ake yin ta, kuma karatun a gaban malamai. Ka koma kai karatu, domin tafiyar ba ɗaya ba ce da irin wadda ka baro ta lacca da hayaniya. Wannan magana na gabatar mishi da ita. Allahu akbar. Sai dai bai ji ta ba, kamar yadda wannan kaset ɗin wanda shi ma bai ji ta ba, to ya ji irin ta Muhammad Yusuf. Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Menene biyo baya? Wannan irin taƙiyar haka ya ci gaba da ainihin ɓoye ta. Duk inda ya haɗu da kai sai ce maka a'a, shi ba shi ne da wannan aƙidar ba, wasu daga cikin mabiyan shi ne. In kuma ya koma wurin waɗancan mabiyan shi yake ingiza su, kai har dai al'amari ya fara bayyana ga kasusuwan shi da makamantan haka. Shikenan sai ya zama yanzu babu makawa, babu yadda zai yi musu kenan. Daga ƙarshe shine ya tona wa kanshi asiri kat dab da zai mutu. Ya kaset, ya sa mishi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa, wane ne wane ne. Ƙarshe a ciki me yake faɗi? Me yake faɗi dangane da 'yan izala? Ina 'yan izalan Zaria da suka koma suka haɗa kai da shugaban Boko Haram na Zaria da jihar Kaduna? Cewa yake idan ya ce malaman gargajiya ko 'yan gargajiya ba wasu yake nufi ba, 'yan izala yake nufi. Abin da ya faɗa kenan ko ba abin da ya faɗa ba? Abin da ya faɗa kenan. Amma saboda tsabar munafinci da ke cikin izalar garin nan, sun koma sun haɗe kai da 'yan Boko Haram a matsayin cewa wai 'ya'yansu ne 'yan izala ne. Munafinci dodo ne, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Bari in ɗan faɗi wata magana wadda maganan nan ban faɗe ta a kowace munasaba ba, tana ɗaya daga cikin maganganun da na taskance. Ko kun san cewa uban Muhammad Yusuf asali yana ɗaya daga cikin jagororin da'awar yaƙi da karatun boko shekara 30 da ta wuce? Ku je ku zauna da sarkin Gashuwa mai martaba Abubakar Umar Suleiman. Me yiwa kana jin wani hostel a nan ABU ana cewa Suleiman Hall? Allah ya sa ka san Suleiman Hall. Shi wannan Suleiman ɗin ai shi ne sarkin Gashuwa, mahaifin wannan na yanzu. Me ya faru? Ɗan boko ne wannan sarkin. Asali sunan nashi cikakke shine Umar Suleiman. Umar Suleiman ɗan boko ne gangaran, sai ya rinka kamfen a sa 'ya'ya a makarantar boko. Baban Muhammad Yusuf a lokacin shi kuma gardi ne, ɗan karatun allo. Sai ya rinka da'awar ka a sanya 'ya'ya a karatun boko domin kafirci ne. Daga garin Gashuwa kenan. Asalin shi mutumin Nijar ne. Daga nan Gashuwa shine shi Sarki Suleiman ya koro shi. Koro shi da yayi shine tasowar da yayi ya zo ainihin inda ya zauna, inda ainihin aka haifi Muhammad Yusuf daga ƙarshe. A ina aka kashe shi? An kashe shi ne a wajen Rijiyar Zaki a 1980. Uban Muhammad Yusuf kenan.
Ya kawo ɗaukin gudunmawar yaƙi ga Mai Tatsini a 1980. Don haka wannan Yusuf da kake jin ake cewa Muhammad Yusuf ba shi ne uban shi na jini ba, wan uwar shi ne, wanda shi ne ya ɗauko shi daga nan inda ainihin aka kashe uban, ya taho da su zuwa ainihin Maiduguri, suka zo suka zauna. Wannan wani tarihi ne wanda ke tabbatar maka da cewa ashe Muhammad Yusuf ya gaji wannan aƙida ne a cikin jinin shi. Wato uban shi ne ɗan boko kafirci na farko, don haka shi da ya zo ya jaddada wannan da'awa ne ta ainihin uban nashi. Wannan wata doguwar magana ce wadda ƙarshen tika tika tik na ce maka je ka garin Gashuwa, ka je ka samu dattawa, amma tattare da haka samu ainihin shi sarkin Gashuwa mai suna ainihin Umar Suleiman. Za ka ainihin samu cikakken ainihin wato Abubakar Umar Suleiman, za ka samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Don haka wannan aƙida aƙida ce wadda yake ya yi imani da ita, kuma ya tashi da ita, kuma ya yadda da ita, kuma a kanta yadda ya ainihin asarar rayuwar shi, tare da cewa kaico lokacin da ainihin aka kama shi, 'yan sanda da sojoji suna wasa da shi kamar yadda mage take wasa da ainihin bera. Wai sai gashi yana cewa wai a roƙa mishi gafara, a yafe mishi akan ainihin ɓarnar da ya jawo. Wai kuma 'yan sanda yake gaya wa haka. 'Yan sandan da ya ce ɗagutu ne, su ne Allah zai karɓi addu'ar su? In an ƙiji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin wato na daga cikin abubuwan da na so in ja hankalinmu a kai. Daga ƙarshe Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi wata kalma inda ya ce ka cutar da mutane, ka ainihin wato jefa al'ummar musulmi a cikin ruɗani. Wannan maganar Malam Ja'far ya faɗe ta tun kafin ya san za a yi wannan rikicin, amma ruɗanin da Muhammad Yusuf ya saka jama'a sai lokacin da ya rasu aka kashe shi tukuna ma lokacin ne al'umma suka shiga ruɗani. Ka dubi irin yadda bayan Allah Allah yake sanya kalmomin gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba ko suna tsubbu ko kuma suna bugun ƙasa ba, saboda tsabar yadda da gaskiya sai Allah ya sa gaskiya a bakinsu. Har yau wasu suna cikin ruɗani game da waɗannan al'amura, suna ganin cewa wasu mutane ne bayan Allah suka tashi wai za su yi jihadi, aka zalunce su, ainihin aka kashe su. Kuma wai wasu malamai waɗanda suke masu ainihin goyon bayan gwamnati, malaman duniya suka tashi ainihin wato suka goyi bayan gwamnati akan wannan. To amma kai ko ka san cewa daga cikin abubuwan da Malam Ja'afar ya yi ishara a kai na cewa wasu maƙiyanmu sun ɗaure Muhammad Yusuf gindi, ko ka san a yanzu haka a hannun jami'an tsaro na hukumar ƙasar nan akwai Reverend Father daga garin Michika ta jihar Adamawa wanda aka kamo shi a yanzu haka yana kulle a Abuja yau kusan watanni 8 ana bincika shi dangane da yaya aka yana Reverend Father aka kama shi da baiwa su Muhammad Yusuf makamai da kuɗi da kuma ainihin sojojin da za su horar da sojojin shi. Gaskiyar maganar Malam Ja'far Mahmud Adam da yake cewa wasu maƙiyanmu ne suka ɗauki ainihin nauyin da'awar. Ko ka san cewa lauyan Muhammad Yusuf yana nan a Kaduna? Ni ɗin nan sai da na je ne hira da shi ba so ɗaya ba so biyu ba, har ya rinka nuna min kofin shari'ar yadda yake wasu manyan arna daga jihar Niger da wasu manyan arna daga jihar Plateau su ne suke ainihin agazawa Muhammad Yusuf akan wannan. Daga ƙarshe mai cece manufarsu? Suka ce kaɗai abin da suke so shine al'amarin addinin musulunci kullum ya bayyana cewa addini ne ɗan tashin tashina da ta da zaune tsaye. Don haka duk wanda suka ji zai tada zaune tsaye za su mara mishi baya, su goyi bayan shi da duk abin da yake so. Ko ka san cewa wannan lauyan waɗannan manyan arnan suka ɗauke shi suke biyan shi akan duk sanda shari'a ta taso Muhammad Yusuf zai je kare shi? Kuma asalin shi lauyan ɗan nan garin Zaria ne, haifaffen Kaduna kuma girman Kaduna, karatun jami'ar Ahmadu Bello. Ko ka san haka? Wannan ruɗani ne ko ba ruɗani ba? Ruɗani ne. Jama'ar musulmi, waɗannan nasihohi da muka gabatar muku, wallahi al'azimi mun gabatar muku ne kaɗai ba don mu ta maimaita wannan kaset da waɗannan maganganu ba, sai don wannan faɗakarwar. 'Yan boko haramun ɗin nan waɗanda mu muke ce musu khawarijawa suna nan sun dawo sun makalkale a makarantu da masallatan 'yan izala da masallatan ahlus sunna da.
Da ainihin masallatai na 'yan salafiya, kuma suna bin ainihin ɗaliban ahalus sunna, suna ta zama suna ainihin tattaunawa da su, suna nuna musu cewa duk wani karatu da za a ce a zauna a yi karatu, a koyi tsarki, a koyi sallah, a je a musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, duk ɓata lokaci ne da rashin aikin yi. A tashi a hargitsa ƙasa kawai, a tayar da jihadi shine kawai manufa. Yanzu ba lokaci ne na yin wani karatu ba, duk rashin aikin yi ne da rashin ainihin tsoron Allah wai ya kawo a ce za a karantar da mutane addini. Don haka ahalus sunna da 'yan izalan da 'yan salafiya da sauransu gaba ɗaya, ku faɗaka akan ainihin wannan sharrin da ainihin suka nufo ku da shi. Kamar yadda yau na takuru zuwa ga ambatar wasu sunaye da wasu masallatai da wasu wurare, ina fatan waɗannan saƙonnin za su je zuwa ga waɗannan wurare da waɗannan mutane da waɗannan masallatai, ba don komi ba domin su aje wannan kaset a cikin adaninsu, yadda in sun yi aiki da shi su tashi su ɗauki mataki. Idan kuma sun ɗauka hassada ce Albani yake yi, ƙiyayya ce Albani yake waɗannan, hassada ce su Albani Hausa Fulani suke wa Muhammad Yusuf don shi babarbare ne ya taso shi ma zai zama babban malami. Idan sun ɗauka haka ne, ran da ta faru a dawo kuma a ce o nan Albani ya faɗi maganan nan, aka ga cewa hassada ce ko ƙin Allah ne ko malanta ce ga gwamnati ko son zuciya ce. Wannan ainihin shine saƙona, wannan kuma ita ce ainihin nasihata. Ya rage, barin dawo gida. Kamar yadda na ce, an sami ire-iren waɗannan burbushi suna zuwa wannan masallaci domin yin sallah azhar, la'asar, sallar magariba da sallar isha. Domin wannan masallaci a yanzu ya tsona ido a garin nan, kowa yana neman wannan wuri da bala'i ne, tun daga 'yan izala har 'yan ɗariƙa, tun daga 'yan shi'a har jami'an gwamnati, balle 'yan Boko Haram wanda a nan ne aka yi musu lugudan tonan asirin da duk Najeriya ba a yi musu irin wannan ba. Don haka Malam Musa Sahabi, duk irin lallaɓawarka da tsoron baƙin jininka da sannu-sannunka, to babu shakka in kana son zaman lafiya a masallacin nan, duk wata faɗakarwa da ɗalibanka ko kuma wasu masu zuwa sallah suka yi maka game da cewa wane kaza ne, to kar ka ɗauki wannan matsala da sauƙi. Ka tashi haikan gadan-gadan kai bincike ka tabbatar da wannan magana, kuma cikin gaggawa ka ɗauki matakin da ya dace. Idan ba haka ba, za su haifar da fitinar da za ka dawo kai na dama. Amma aje maganar Malam Musa, ranakun Asabar da Lahadi ni waɗannan ranakuna ne na karatuna a wannan masallaci waɗanda aka bani. Ni kam a duk waɗannan ranaku dokar ita ce, idan aka kama wani ɗan Boko Haram to fatawar ƙwaya ɗaya ce, komai tsakiyar karatu ku shigo mana da shi nan cikin masallaci, in mun tabbatar da haka nan take za mu yanka arni. Iyakacin ta kenan. Wannan maganar kowa ya ji ta ya shaida ta, amma iya wannan dokar tana rayuwa ne Asabar da Lahadi, ranakun karatuna. Duk ranar da take ranar karatuna ce, wannan ita ce magana. Sannan duk wani ɗan Boko Haram da na same shi kewayen gidana ko makarantata, ya tabbatar da cewa nan take da ikon Allah yana zuwa hannunmu, nan take za mu kashe shi. Babu wata hukuma, babu wani taron dangi da za mu kira mishi, nan take za mu kashe shi. Iyakacin wannan magana kenan. Hukuma ta ji, Sarkin Zazzau ya ji, jami'ai su ji, kowa ya ji, kuma ɗan Boko Haram shi ma ya ji da kanshi. Wannan dokar haka take ainihin gare mu. Mu kan ba a kawo mana wargi. Mu ba malamai ne masu lallaba waɗannan irin 'yan iska muna ganin cewa akwai tunanin alheri ko kuma wata shiriya dangane da su ba. Mun gama yanke ainihin tsammani tsakaninmu da su, yaƙi ne tsakaninmu da su, kamar yadda su suka fara shata wannan yaƙi tsakaninmu da su. Ba su kuma ɗaga takobin yaƙi sun ce sun tuba ba. Don haka babu abin da zai sa ainihin mu mu ɗaga mu saurara musu. Wannan ita ce ainihin magana. Ko a masallacin nan waɗanda ke saurare na a yanzu cikin ɗaliban masallacin nan na Malam Musa Sahabi, ko masu zuwa karatu, ko masu zuwa karatun Bukhari, ko akwai wani wanda zai magana? Domin dai saƙon Albani ya gama ƙariya. Kamar yadda na ce, ina da maganganu masu ɗimbin yawa, amma da yake nasiha ce, nasiha ko kamar gishiri ce ko barkono, 'yar kaɗan ce.
Ba na son abin ya wuce kasa ɗaya insha Allah ta'ala. Na haka zan tsaya a nan in Allah ya so, a buɗe ƙofa daga cikin duk waɗannan da ne ishara, idan akwai wanda yake da magana to sai mu ce ainihin bismillah. Duk wanda zai magana ya gabatar da sunan shi da takaitaccen bayanin da za a fahimci wane ne ke magana. Ka dattijo yana ɗaga hannu, bismillah ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad Mai Wada sunana. Ni mazaunin Kaduna ne, amma mutumin nan Zaria ne, tudun wadan Zaria. Wato in tabbatar da maganan kamalan game da 'yan Boko Haram sun watsu burbushinsu. Yau ɗin nan na tafi cikin gari, akwai wanda na sani, yaro ne matashi, wato ɗan ƙasar Katsina ne, ya gudu don can suka fara. To ya gudu bai dawo ba sai kwanan nan, kuma ba a can yake ba, a nan cikin gari ya makale. Na gan shi da shi da wani yaro wanda na san su da 'yan littattafai haka, na ce suka ce mun za su tafi makaranta ne ɗaukan karatu. Ya sani, na san shi, kuma na san yana zagin ka. An gaya mun, na ce a kawo shi ya zo in mai bayani. Ya ce babu wani bayani da zai saurara, shi ya san ga yadda kake kawai, kuma saboda haka zagi suke yi. Yau ɗin muka haɗu da shi. Wannan na faɗa ne don in tabbatar da magananka ga jama'a cewa lalle sun warwatsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma wannan watsuwar, kamar yadda wata 2 da suka wuce muke magana da Malam Ishaqa Yunusa, wanda aka fi sani da Almadani a Kaduna, sun watsu ne da nufin cewa su koma ko ina su dawo su ce sun tuba. Nan ɗin nan akwai wanda ya zo ya ce mini haka, muka gabatar da shi ga su Malam Musa saboda an same shi nan yake kwana cikin watan azumi. Ƙarshe dai aka yadda ainihin aka kore shi. To mu dai gaskiya ba wanda za mu kama ma mu mishi nasiha, kawai duk wanda muka kama rana Asabar da Lahadi ko kewaye da gidan Albani ko makarantar Albani, to nan babu wata nasiha, kawai lahira za ka faɗi, ka faɗi wasiyarka, a tafi Sokoto ko Katsina ko Birnin Kebbi a faɗa iyalanka, nan za mu kashe ka, a nan kuma za mu jefar da gawarka. Mu ba ma shakkar kowa ko tsoron wani, iyakacinta kenan. Ya rage in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Akwai mai magana? Na malam, matso kusa.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Rabi Suleiman. Ƙarin bayani game da abin da malam ya faɗa game da 'yan Boko Haram cewa sun dawo. Akwai wasu guda biyu ba a garin nan suke ba, suna garin Sokoto. Abokai na ne sanadiyan zuwa na aikin ɗinki a garin Sokoto. Akwai wani ɗaliban Malam Bello Yabo ne, akwai ɗaya ana kiran shi Nura Malami, akwai ɗaya ana kiran shi Baban Gida. Sun bi da awon Boko Haram har an yi lokacin da na zauna da su suna zage-zagen Dr. Mansur ya zama ɗan gargajiya tun kafin in ji ƙasar ɗin Muhammad Yusuf na buɗaɗɗiyar wasiƙa. To lokacin da abin ya taso, daidai lokacin da abin ya faru, ina garin Sokoto a Maiduguri, duk suka gudu. An zo neman su ba su nan kusa da shagon da nake ɗinki, sai kawai har ma aka kewaye ni mobile, suka tambaye ni na wani, na ce bena. To bayan abin ya tafi sun dawo, da za a bar ni in buɗe waya na shi Nura Malami ya san ba na shiri da shi tun da ya yi wannan abin. Sai gashi sai mun text, sai yana cewa facilitating to people kaza kaza, ya faffaɗa abu, sai kwatin wani hadisi na Bukhari. Da za a bar ni buɗe waya zan iya karanto abin irin haka cewa sun bar abin, yana buƙatar mu dawo alaƙa da shi. Tun daga ranar ban kira shi ba, ya kira ni a waya in ki ɗauka, ya sake mun wani text kwanan nan bai ma wuce sati 3 ba. To wannan abin da yasa na faɗa haka, nuna cewa sun dawo kuma suna nuna cewa ai sun bar wannan abin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa. Sunana Usman Abdulaziz. Malam, Allah ya saka maka alheri kuma Allah ya raya mana malam. Wato ni tambaya na nan malam shine game da su 'yan Boko Haram din. Akwai wanda suka zama sun yi Boko Haram din, amma kamar da suke nuna cewa sun tuba din. To daga cikin tuban mun ga akwai wanda sun koma makarantun boko. To taƙiyya ne wannan koko dai sun tuba ne?
Kun ji tambayar shi. Wallahu a'lamu ita ce amsar. Domin cewa taƙiyya ne ko kuwa sun tuba ne. Domin dai takhtitin su yanzu shine za su koma duk inda ba a tsammanin su.
Wato suka ce sun gane sun yi kuskure da suka ware kansu suka kafa masallatai. Don haka kamar yadda 'yan Shi'a suka shige wa 'yan ɗariƙa, duk bala'in da zai samu 'yan Shi'a yanzu yana haɗawa da 'yan ɗariƙa. Dukkan wata aƙidar 'yan Shi'a yanzu suna fesa ta cikin 'yan ɗariƙa. Sai suka ce su ma za su koma cikin masallatan Ahlus Sunna da makarantunsu. Waye sanar da mu ko cewa dan a gamsu da cewa ainihin wato sun dawo cikin wannan ainihin wato makarantun boko ne domin a ƙara gamsuwa da su? Kun san cewa Zakzaky ne ya fara wannan aƙidar cewa a fita daga karatun boko tare da 'yan Shi'an ƙasar nan? Yanzu akwai masu yin boko kamar su? Yin haka ya sa sun bar aƙidar Shi'a? Ba su bari ba. Cewa suka yi ashe sun gane kuskure ne da suka ware gefe guda suka guji abin. Don haka waye sanar da kai ko wannan yana daga cikin tabbatar da makircin abin da muke cewa idan ɗan Boko Haram ya tuba, ya je ya tuba tsakanin shi da Allah, dama a ina yake, ya koma inda yake, ba sai ya dawo masallacin Ahli Sunna ba. Domin ai dama sun ware kansu a duk inda suke, suna gina masallatansu, suna da makarantunsu, suna da komai nasu. Shikenan a yanzu ma inda gaske ne su koma inda suke, amma ma'anar cewa su dawo cikin 'yan Izala da Ahli Sunna da 'yan Salafiya don su shaidar da wannan ne dalilin tubansu, ko kuma su koma zuwa makarantun boko, wannan wata yaudara ce wadda yake ko kaɗan mu kan ba za mu taɓa karɓan su a haka ba. In sun tuba dama ba mu suka yi wa laifi ba, Allah suka yi wa ko? Su je su jaddada tubansu tsakaninsu da Allah, Allah zai bayyana gaskiyar tubansu, shi ya san yadda yake bayyana tuban shiryayye. Lokacin da wasu suka yi Shi'a a ƙasar nan suka ce sun bari, mutum nawa ne a 1995 suka ce sun bari? Suna da ɗimbin yawa a ƙasar nan, amma har yau guda ɗaya ne tuban shi ta gaskiya ta bayyana, shine Aminu Daurawa. Sauran duk da sun ce sun tuba, sun koma wani tsurkuki, kuma har yanzu suna gaba da Ahlus Sunna. Ashe waye sanar sheka irin guba da Zakzaky ya rinka fesa wa waɗanda suka zauna da shi, har sun tuba sun bar Shi'ar amma suna kyamar Ahlus Sunna? Waye sanar sheka irin gubar da Muhammad Yusuf ya rinka fesa musu, yana kyamatar da su dukkan malaman musulunci, yana kafirtar da dukkan manya-manyan jiggan masu fatawar duniya, irin su Bin Baz, irin su Nasiruddin Al-Albani, irin su Usaimin, tare da cewa yana ɗibo maganganun su ya ce ku dubi su suka ce kaza, amma kuma sun zo sun yi wa kansu tufka da warwara. Waye sanar da kai cewa wannan irin ƙiyayyar da gabar, ko da sun tuba sun bari, ba za su ci gaba da ainihin kyamar ku ba? Mu dai abin da muke cewa, kai dai ka yi taka tsantsan, ko da faculty ɗinku suka dawo suka ce sun samu admission, kar ka sake ka taɓa amincewa da su. In sun tuba su nuna wa Allah tubansu, Allah ya amince da su, ya bayyana wa jama'a su amintattu ne, yadda Allah zai kimsa wa jama'a gaskiyar ainihin amincinsu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ga wani malami shi ma yana da magana ko? To bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Awwal. Watan a nan Tudun Wada akwai Ibrahim wanda aka fi sani da Ibrahim ɗan Gargasa, shugaban Boko Haram a Tudun Jukun. Watan tun da wannan abubuwa suka faru, sai ya zo ya nuna cewar duk inda ya zo ya samu wasu ɗalibai ko wasu wanda suke da da sun san shi a lokacin da yake da'awar, sai ya zama ba ruwan shi da su. To sai ya zama yanzu da aka samu waɗannan matsalolin, sai ya koma yanzu yana bin mutane, duk inda ya gan ku zai zo, za a gaisa da shi, har ma in kuka samu labari da shi zai dinga cewar ai su an cutar da su ne, ba su san menene ba, shine shugabansu a cikin Tudun Jukun. To yanzu yakan zo nan har nan masallacin ya sallah. Ba zan manta ba, akwai lokacin da na gan shi da rana, muna zaune da Malam Musa Sahabi, nake gaya mishi cewar malam ka san wannan ko kaza ne, sai yake cewa ya sani. To watan abin da yake ya sa ne wannan maganar a cikinmu, yakan bi maganar da yake yawan yi cewar shi sun tuba daga wannan abubuwa an kuma cutar da su. To sai muka kakkama shi a wani waje da waɗansu. Malam Badama sai ka yi haƙuri, yana zuwa ɗakinka, yana zuwa ɗakinka, yana zuwa ɗakinka, su zo su zazzauna, Nan su ta tattaunawa a nan, sukan samu mutanen cewar ba wai suna su gaba ɗaya a nan dai suke ɗan tattaunawa, ba wai cewar su ba da masu tare suke da su ba, amma suna zuwa don ku sani. Sannan na mun same su a wasu wajaje haka da wasu 'yan shugaban Boko Haram na ainihin Cikaji da shugaban Boko Haram na Samaru suna tattaunawa, sun haɗa kansu. To alama tattaunawa da suka ganmu gaskiya sun tashi ne kawai sun kama. Na'am, suna ganin mu mun zo sai suka miƙe tsaye kawai suka gaisa da mu, sai suka ba mu san me suke cewa ba, amma gaba ɗayan su mun shaida akan mun kama su a wannan tattaunawa din. Eh, insha Allah.
Jama'a kun ji. To zan so mutum biyu su magana, da Malam Musa Sahabi da Malam Badamasi. Malam Musa Sahabi, kaji ya ce ya taɓa nuna maka guda ɗaya, kace ka san shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Farko matsala ce guda biyu da ya kamata in magana kanta. Ta farko, shi wancan da malam ka fara magana, yaro ɗan Kaduna, a can Darul Hadith ina jin ya fara zuwa. Daga can ne waɗanda suke wurin ya zo suka ɗauko shi suka zo da shi nan, cewa ya je maka bayani ka nuna amincinka a kansa, haka suka nuna mana. Wanda wannan shi ne ya sa a lokacin ba mu ba da dama ya zauna a nan ba, amma ya rinka bin su, su da suke aikin security yana zaune tare da su, su suka jawo shi nan. Har ni ɗin nan na sanya waɗanda suke kula mana da masallacin nan suna wurin nan, su Abubakar, su zama masu sa ido akan ni ban amince da shi ba. Duk abin da yake a wurin nan sai zan suna sa ido akan su ke kwana a nan. Karfe 1 na dare ya tashi ya rinka waya, ya rinka faɗin maganganun da yake faɗi na waya da 'yan uwan shi. Irin yana nuna cewa ai yanzu yana nan Zariya ne wurin Albani, kuma da ya san ya samu shiga tun da ya nuna shi wurin ɗalibai an amince da shi yana zaune kuma bayi da wata matsala, kuma yanzu shiri yanzu ne za su fara, kuma da sauran dai maganganu waɗanda Abubakar ya ji. Ko malam muna ji muka kira ka muka zauna da kai. Kafin haka sai da na kira su na ce to kun ga rashin amincewa ta akan wannan, dan duk wanda ke zuwa wurin nan zai zama shaida a kaina. Kowaye duk yanda kake tunani ka zo ka gwada za ka kwana a nan ka gani, dan kana zuwa karatu ba za su yadda ba. In ko na zo asuba na ga ka kwana wurin nan to sai na yi musu faɗa, ko da ko mun san ka mun amince da kai wurin nan haka yake. To wannan ta ɓangaren shi kenan. Ta ɓangaren Ibrahim na
Da ya gama magana wannan, wato asalin shi yaron ba can ya fara zuwa ba, nan ne ya zo. Da ya zo nan ya zauna, an tashi tafsiri sai ya zo ya ce min shi almajirin Garkawi ne, ya zo nan ne ainihin wato ya rinka zama yana sauraren tafsiri kuma yana kwana, kuma suna tare da wasu ɗalibai ne. Da haka ya fara gabatar da kanshi. Ran nan an tashi tafsiri sai ce yana so in sa mai lokaci ya zo ya same ni. Na ce mishi da azumin nan bani da lokacin saurarin baki, saboda in yi tafsiri da safe, in yi da rana, in yi da daddare, bani da lokaci. Sai ranar da ya matsa na bashi dama ya je gabatar da kanshi akan cewa ga aƙidar da ya bi, amma ga halin da ya dawo. Shine da muka dawo nan muka zo muka yi Malam Musa bayani. Ka ji yadda asalin abin ya faru, malam.
A lokacin ba nan yake ba, ko da yake dai sai mutum na biyu shine Ibrahim. Ibrahim na san shi da daɗewa. Na san Ibrahim da daɗewa a unguwar Fulani. Ya auri yarinya 'yan nan Banzazzau. Ina karantarwa a nan unguwar Fulani, akwai sanda yana halartar karatun wurin, amma wannan aƙidar a lokacin bata shahara ba, domin shekara 4 kenan ko 5 ba a santa ba sosai.
Mun yi karatu suka tsayar da ni da shi da wasu. Lokacin akwai wani soja yana halartar karatun. Bayan an tashi, Ibrahim suka zaunar da ni cewa suna da Allah sun su tattauna da ni, suka fara gabatar min da irin waɗannan masail. A lokacin na yi ta ƙoƙarin nuna musu abin da suke tunani ba daidai ba ne. A lokacin shi sojan nan har ya nuna cewa kawai su tashi su ba wuri, ya za a yi karatu awa 1.5 kuma su ce za su zo su dame ni, ya kore su. Sai na ce a'a, suna son su fahimta ni, kuma ku haɗu da ni a gida. Suka zo suka same ni, duk ayoyin da suka ja min akan abin da suke nufi da manufarsu na saurare su. Duk wanda ya gama sai in ce tsakaninka da Allah wa ya riga ka fahimtar abin da ka ambata? Shi Ibrahim shi ya buɗe baki ya jara a ce min duk waɗannan abubuwan da yake bayarwa na ma'ana akan awi Ibnu Kasir yake duba. Sai na ce na rantse da Allah ƙarya ne. Yanzu aka je ɗaki na, tafsirin da na fi kallo ko na fi dubawa shine Ibnu Kasir, yana nan kan kujera. Duk wata aya da ka ja yanzu zan aika a ɗauko a buɗe ka nuna ma'anar abin da ka bayyana. To nan take sai kamar ya rikici.
Jama'a ku ɗan yi haƙuri, mun ce ƙasar awa, mun ce ƙasar ɗaya za a yi. To amma ganin muhimmancin maganar jama'a, gashi za masu ɗauka sun ce za a sa ƙasar na biyu. Don haka wannan ƙasar duk da mun ce ɗaya ne, to yanzu wannan na ɗaya ne. Don haka yanzu ƙasar na biyu za a shiga in Allah ya so. Malam Musa, bismillah.